A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To, kamar yadda kuka sani, kuka ji, an yi hukunci a Court of Appeal da take Abuja jiya. Da shari'a guda biyu ce. Kamar yadda kuka sani, Majalisar Dokokin Jihar Kano, muna zaman mu lafiya, sai doka ta gyara doka ta ce ta kori sarakunanmu. Wani abu bai min daɗi ba, na tafi kotu. A ran da suke yi, a ranar na je kotu, na ce wa kotu ina neman ki kare min haƙƙina. Ex parte order, wanda hakkin kowane ɗan Najeriya ne ya nemi irin wannan kariya idan wani abu ya tasan masa wanda yana ganin ba daidai ba ne. Na je kotu, ta yadda da ni, ta ba da oda cewa to abinda na zo na faɗa ta yarda da shi, amma kafin ɗaya ɓangare wanda nake ƙara kenan su zo su yi bayani, ta ba da oda a tsaya inda ake, shine maintaining status quo, kada a yi wani abu. Tunda abin an zo shari'a. Ina ganin gwamnatin jihar Kano suka ci gaba, ba su karɓi wannan oda ba. Suka ci gaba, suka naɗa sarki, suka yi waye, suka yi waye, suka yi waye. Na farko ne, majalisar dokokin jihar Kano doka take yi, ba aikinta ne ta kori sarki ba. Amma a cikin lokacin suka ce sun kori sarakuna, ai ba aikinsu ne koran sarki ba ko naɗa sarki. Aikinta ta yi doka kurin. Executive su za su yi sai sun kori sarki ko sun naɗa sarki, ikon su ne, ikon gwamna ne da majalisarsa, ba wannan ba. Saboda haka muka yi ƙara. Muna samun wannan doka, su ma sai suka tafi jihar Kano, kotun jihar Kano, wadda wata mai shari'a, suka je suka ce suna so kotun nan ta tabbatar cewa doka da aka yi ta yi daidai, cire sarakuna da aka yi ya yi daidai, a hana IG da duka DGs da duka security agent su ba wa sarakuna, a hana su ba wa sarakuna security, sannan a ƙwace duk wani abu da yake hannunsu, ko na mota ko na gida ko na wani abu. Wannan mai shari'a bata ba mu damar kare kai ba, ta yi hukunci yadda take so. Muka yi ƙara a kan wannan, aka tafi Court of Appeal. Court of Appeal ta rushe duk abin da ta yi, ta kuma umarci Chief Judge ta jihar Kano cewa ta mai da shari'ar nan a wani waje a sake yi, amma ba wadda wannan ta shari'a ba, saboda ba ta yi daidai ba.
Sai an ba mu fair hearing. Tun da aka yi wannan an yi shiru, ba su ce komai ba ce komai ba. On the other side kuma su suka yi ƙara akan abin da Federal High Court ta yi, cewa wannan Federal High Court ba ta da iko ta saurari ƙaranmu. To ko Federal High Court tana da iko ko ba ta da iko, ba ma a zo tana da iko ko ba ta da iko ba tukunna. Kan har in kotu ta ce kotu wadda take ƙarƙashin doka, wadda doka ta yadda da ita a ƙasa, ta ce ku tsaya, dole ku tsaya. Duk abin da kuka yi bayan wannan sunansa rushashe. So suka yi appeal akan wannan da aka yi, abin da aka yi mana. Masu shari'a suka duba suka ce a'a, su uku ne. Ɗaya ce a'a, a dawo Kano a sake shari'ar nan. Biyu suka ce a kori shari'a. To biyu sun fi ɗaya, aka kori shari'a. Sai na tafi, suna faɗa na ce a'a, wannan an yi mana ba daidai ba. A ranar na tafi Supreme Court. Na kai takardu na Supreme Court. To a irin wannan doka ta ban dama idan in nemi cewa wannan kotu da ta yi hukunci ta tsaye da hukuncinta. Doka ta ban dama. Ina ji wasu suna cewa ai kotun duk ɗaya ce, ba ta da iko ta rushe abin. Ai ba rushewa ta yi ba, cewa ta yi ta ji kuka na, ta amince, ta dakatar da hukuncin wannan kotu da aka yi har sai an ji abin da na kai ƙara a Supreme Court. To abun biyu ne. Na nemi a dakatar da hukuncin kotu don kar gwamna ya ci gaba da ba wa Lamido Sunusi Lamido kuɗin albashi da kuɗinmu na jama'a. Ina so a bi ƙa'ida. Kotu ta ce ta amince da kukana. Farko ta tsaye da kar gwamnati ko IG ko waye a yi implementing, a yi abin wannan hukunci na wannan kotu da aka yi wanda muka je wancan na ƙarshe. Sannan kuma ta sake cewa bayan wannan shine prayer ta ɗaya. Prayer ta biyu shine wanda ba sa faɗa. Cewa an ce su tsaya a kotu, a tsaya a inda ake kafin zuwan mu kotu ƙara da na yi. Abu hukuncin Justice Liman har sai abin da Supreme Court ta yi. Hukuncin Justice Liman kowa ya san shi, maintaining status quo, abin da aka ce ai maintaining status quo, wannan doka da sun bi wannan doka ma duk wannan ba za a yi ba. Ina da san shi gwamna ba su ba shi shawara da sosai ba, banda an ba shi shawara wanda wataƙila da ba zai ba. To don haka nake ganin wannan abubuwa guda biyu su ne abin da aka yi mutane sani. A yau Alhaji Aminu Ado Bayero, billahi allazi la ilaha illa shi ne sarkin Kano. Ko ba wanda ya isa ya cire wannan sai kotun ɗaukaka ƙara ta Supreme Court. Ita ce za ta ce ba haka ba ne, amma dole a zauna akan wannan hukunci a yanzu. As a today. Sai idan wata kotu ta ba da hukunci, shine Supreme Court. In kun tuna, ai da muka je Court of Appeal, sorry, Federal High Court a Kano. Ai gwamnatin Kano zuwa ta yi wajen High Court. Ai da Federal High Court da State High Court duk ɗaya suke. Ta ba da doka ta rushe wannan. To tana da iko ne?
Da kuke cewa wannan ba ta da iko, da zai mutane su ma fahimci abin ba. Akwai jahilci, ka san akwai jahilci, ba za ka iya abin nan. Akwai rashin fahimta na wasu mutane wanda suke cewa hukuncin ba haka ke. Wannan hukunci ba wanda zai iya cewa ba haka ba ne. Wanda zai ce ba hukuncin nan da na faɗa ba haka ba ne, sai dai Supreme Court.